Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ana ta wani abubuwa da yawa ban taɓa magana ba sai a wannan karan.
Duk inda izamu a siyasance za mu shiga.
Za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli.
Duk da ta faɗi, kun san a faɗi ma ana shure-shure.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yayin da ya rage kwanaki kaɗan jam'iyyar APC mai mulki ta gudanar da babban taronta na ƙasa, yanzu haka dai wasu daga cikin jihohin da ke fama da rikicin jagoranci a jam'iyyar sun fara sanin makoma. Rikici ne dai ba wai iya ga matakin jihohi ba, hatta a ɓangaren jagorancin jam'iyyar na ƙasa tana ƙasa tana dabo kan batun sayar da fom ɗin manyan mukaman jam'iyyar. Sai dai kuma a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta jingine hukuncin babbar kotun tarayya kan dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano. A zaman kotun na yau Alhamis, ta bayyana cewa kotun baya ba ta da hurumin sauraron waccan ƙara, inda ta ce rikici ne na cikin gida wanda haƙƙi ne ga uwar jam'iyya ta ƙasa na ganin ta yi duk mai yiwuwa wajen sasanta shi. Sai dai kuma bayan fitar da wancan hukunci, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wasu jawabai da ke nuni da mayar da martani ga tsagin G7 a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Muna godewa shugaban riko na jam'iyyar APC, gwamnan Yobe, domin ya dage cewa lallai a koma kotu, kotu ta ɗau wato hukunci akan abin da ya dace. To ga shi kotu ta ɗau hukunci akan abin da ya dace. Saboda haka wannan shugaba na jam'iyyar APC, idan Allah ya yarda, za a ba shi takardarsa ta cewa shi ne shugaban APC a jihar Kano. Sannan kuma in an zo rantsarwa za a rantsar da shi. Kamar yadda za a rantsar da sauran shugabanni na jam'iyyar APC na jihohinmu 36 a faɗin wannan ƙasa idan Allah ya yarda. Muna gode muku cewa wannan abin da aka yi a yau sai a ci gaba da addu'a. Dole ne mu tara shugabanni tun daga matsayin ward har matsayin local government har matsayin jiha. Lallai a je za a tara su, a yi musu bayani, a gaya musu cewa kada su sake, su ci gaba da addu'a, domin banza bakwai duk da ta faɗi, kun san a faɗi ma ana shure-shure.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano. To amma ko mai tsagin G7 ke cewa game da wancan hukunci? Ga Sharu Usman Baban Lungu.
Wannan abu ne wanda ike ya shafi jam'iyya, ma'ana rikici ne na cikin gida na jam'iyya. Saboda haka ta miƙa wannan abu ga uwar jam'iyya ta yi hukunci. Saboda haka duk wani wanda zai wata magana saɓanin wannan, faɗar san ransa zai yi. Amma kuma ta ba da dama wanda bai gamsu da hukuncin da ta yi ba ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Saboda haka za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, domin muna ganin abin da ta yi fahimtar ta ce, domin irin wannan ta faru a harkar siyasa, zaɓe da aka yi na jam'iyya a jihar Zamfara, an saurara, an yi hukunci, an je kotun koli. Saboda haka an yi wani wannan a jihar Rivers, an je kotun koli. Yanzu haka zancen da nake ma a yanzu akwai irin wannan kes wanda shi kansa Dogara da shi Malam Adamu Adamu, minista na ilimi, sun yi zaɓe a jihar Bauchi, an yi ƙararsu, kotu ta ce ba su ne halattattun, ko kuma waɗanda aka suka sa ba su ne halattattun zaɓaɓɓu ba. Saboda haka za mu tafi kotun koli, wanda nan ne magariyar tikewa. Dama na sha faɗa, idan Allah ya sa an zo wannan hukunci, in mu aka yi favoring za su tafi ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. To wannan kotun ba ta yi favoring kuwa ba.
Sharu Usman Baban Lungu kenan, babban jigo a tsarin G7 a tsakar gidan jam'iyyar APC. To sai dai wasu jagororin jam'iyyar cewa suke tunda dai batu ake na kai APC ga tudun mun tsira, haɗin kai shine kaɗai zai iya tabbatar da waccan nasara A lafazin wakilin ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alasarurum.
Ina kira a gare su, kamar yadda aka sani muna tare da su, kuma dama tare muka haɗu muka yi nasarori a zaɓuɓɓukan baya. Ina ba su haƙuri su zo a haɗu a ɗunguma a mara mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano baya da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, domin a gudu tare a tsira tare. Kuma dukkan abin da yake damun ɗan jam'iyya ya yi haƙuri, mu zo mu haɗu. Ta jam'iyya ta fi tunanin kowa, kuma dukkan wanda idan ba jam'iyya haɗin kai da goyon bayan Allah da shi ma za ta bashi. Ina kira ga sauran magoya baya a mai da wukar kowa ya lafuza masu kyau, a zo a gudu tare a tsira tare. Magana a ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, ina ganin a koma teburin sulhu a daidaita, a samu fahimtar juna. Ina ganin yana da matuƙar amfani mu haƙura da dukkan abubuwan da suka faru, mu yafi juna, kuma mu zuwa ɗora gaba a ga inda jam'iyyar APC za ta ƙara samun gagarumin irin jayan da muka samu a baya. Kamar yadda aka sani, dukkanin jam'iyyun da suke ƙasar nan, idan gwamnan jiha jam'iyyar APGA ce a kai, za ka ga cewa gwamna shine shugabanta. Haka inda dukkanin jam'iyyar PDP suke da gwamnoni, kowanne gwamna shine shugaba kuma shine jagoran jam'iyya a wannan jiha. Wannan ba zai zama daban jihar Kano ba. Su kansu abokan wannan takaddama tamu ba su taɓa yin ja akan wannan tsari na cewa mai girma gwamna shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano da kuma jagoran gwamnati ba. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne, abu ne da suka sani dukkaninsu, kowa ya yarda da jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano. Illa dai wannan rashin fahimta da aka samu, kuma idan na faɗa ba zai hana a koma teburin sulhu a daidaita domin a zo a ci gaba da tafiya tare ba.
Wakilin mutanen Rano Kibiya da Bunkure kenan, Honorable Kabiru Alasarurum. Wannan batu dai ya sanya mabiya gwamnatin irin su Dattijo Sani Garka ɗan Batta na cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata.
Haba, ‘'yan bakwai, ‘'yan kama guri zauna, sun jingina da mu, mun goce sun faɗi. Muzammilu.
Baba, ba anan take ba.
Yanzu a kotu mun yi sama da su, mun buga su da ƙasa.
An danna bodari ta ka ice, ba anan take ba, baba.
Saurara gaji, a nan dage mu a zaɓen da muka yi na mazaɓu da mazaɓan ƙananan hukumomi, kowane DPO 44 ɗin nan na kowace ƙaramar hukuma da mutanen shi aka yi, da mutanen farin kaya aka yi, da mutanen Anas muka yi, su kuma babu ko ɗaya. Muzammilu.
Baba.
Wallahi ba su da mutane, dama sai su likimo mai jama'a ya ci zaɓe su tafi kotu.
Rantsuwa ba kaka ce ba su da mutane, malam Shekarau fa.
Ibrahim Shekarau in yana da jama'a, kamar yadda BBC da la yake cewa ƙananan hukumomi sun ce sai Shekarau. To dan Allah dan Annabi, in yana da jama'a ya ɗauko jam'iyya da shi da 'yan bakwan mutumur musa su.
Wai shi da Ganduje wa fiyan dangwale ne?
Wa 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 ai na ga maka shi ba ma Ibrahim Shekarau ba kayan aiki, jama'a sun gudu sun bashi gaba ɗaya, sannan ba mulki. Mai girma Ganduje ya ɗauko shi ya biya ma fam miliyan 7, sannan aka ciwo ma zaɓen kamar yadda yake ji Buhari, amma ya bar jam'iyyar ya ɗauko CPC.
Baba, akwai kotu ta gaba fa.
Ai mu muna da kawa da heda, su kuma ba heda, su ba ba su zaɓe ba.
Ba wai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai Abdullahi ɗan ɗafan shekara cewa yake yanzu ne lokacin da APC za ta dawo sabuwa, domin kuwa tabbatuwar jam'iyya a hannun Honorable Abdullahi Abbas ya nuna cewa jam'iyyar ta fara ƙanshin ɗan goma.
Zuwa ne in wa Allah godiya, duba da yadda yau Allah ya yi hukuncinsa, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta dawo hannun da ya kamata ta dawo, ma'ana ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. mai girma kwamishina na ƙananan hukumomin Murtala Sule Galadima Garo da shugaban jam'iyyar APC na jiya da shekaran jiya da kuma yau, Prince Abdullahi Abbas Sunusi.
Baka ganin cewar ko akwai wani mataki da suke ƙoƙarin ɗauka nan gaba?
Ina ai Allah ne ya hukuncinsa, malam, yau fa a cikin bargan ba ne, kuma ina mai tabbatar maka a madadin wannan jagorancin baban gida amana ɗan sarki, ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki Media Forum wanda shine shugabanta, yace ai wa al'ummar jihar Kano jinjina da yadda kotu ta dawo ta hukunci tsakani da Allah.
Wataƙila sai a iya cewa da yiwuwar za ku haɗe ku ci gaba da tafiya uwa ɗaya uba ɗaya kenan.
Ai wannan ne yasa na zo in yi kira a gare su su yi haƙuri, dama ita haka shari'a take, yau ta yi maka fari, gobe ta yi maka ɗaci. Saboda haka su to ɗan sarki jikan sarki shine shugaban jam'iyya, kuma zai musu adalci domin adalin shugaba ne.
Wataƙila in babu su kenan akwai matsala a zaɓen 2020.
Ba magana babu su ba ne, ai Allah ne yake riƙe jam'iyyar APC, taimakon Allah muke nema, amma ita jam'iyya tana mutane ce. Saboda haka tunda su bakwai ne, su taho su shigo layin mutane a tafi ai tafiya iri ɗaya.
Batu suke na cewar su ne fa masu jama'a a wannan jam'iyyar ta APC.
To ai sunan su mutum bakwai, magana ake ta ɗan sarki, magana ake ta rundunar APC, magana ake ta ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Hassan Garban ƙauye Farawa Tanka Alheri.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Tun a kwanakin baya ne dai gwamnatin Kano ta aiwatar da tallafi ga ahalin APC, wanda wasu ke zargin an yi hannu ya san na gida yayin wancan rabo, inda kalaman Hadiza ta Malam Makwarari ta shigo da bibiyar bahasin yadda nata kasan ya batan dabo.
Ina gaisuwa da Khadimul Islam, ina gaisuwa da Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki, guduma rusa gini da sabon gini gwara yaɓe. Sannan kuma ina gaida gwaggo, gwaggon Kanawa te ta yi, Allah ya ƙara buɗi gwaggo. Sai Fatima da Ala'ya aljanna, da babu ita a cikin kanan nan da mun yi kuka. Sai Golden Chairman ɗina Fa'iza Alfindiki, ina neman masa Allah ya daga daraja, Allah ya taimake shi. Sai Muhammad Garba Bulldozer, siga ba kai farin banza ba. Sai kuma in ɗokaci da kan wani wai shi Bunkura ne ko mai rayi, saboda ya yi tuya ya manta da albasa. Ana ta wani abubuwa da yawa ban taba magana ba sai a wannan karan, saboda mu yan midiya ne na gwaggo, ba ma dole ba ne sai ya sani, amma na san zai ji muryata ko a rediyo. Amma ya yi wasu abubuwa kwanan nan bai mun ba, kuma ni ma ina neman nawa.
Menene abin da aka yi wanda ba ya miki ba?
An raba wa 'yan midiya filaye, ni ba wanda ice. Na haƙura kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a ce min komai ba. Tun daga farkon jam'iyyar nan Zamfara muka je muka karɓo ta, tun tana jinjiniya muka ɗauko ta a zani har ta girma ta yi albarka. Shine nake tambayar mai rayis ina nawa tsarin ya makale.
Shine shugaban ku?
Shine shugaban 'yan midiya, bai san ni ba, ba kuma rijista bai
A wani ɓangare kike a jam'iyyar APC? Kin san akwai gida gida, ke wani gida kike?
Ni yar gidan Abdullahi Abbas ne, kuma Murtala ma uban gidana ne, sai Muhammadu Garba.
Kuma kin bibiya kin ce ina na kira ba?
Ta ina zan bibiya? A rufe nake fa, an rufe ni ruf.
Suwa su ƙarfe?
Yan jam'iyya, ba a san ne ba ma ni.
Yanzu ba su kike nema ina na kika san kenan?
Eh, ni ina nema.
Hadiza ta Malam Makwarari kenan guda cikin mabiya jam'iyyar APC. Sai dai kuma a wurin takwararta Hajiya Fati Chalawa shigowa ta yi da faɗin nasu ɓangaren sai san barka, domin kuwa a cewarta Sanata Barau Jibrin ya jika makoshin ahalin gidansa.
Gode wa Honorable Barau Jibrin Maliya Bajira sai ɗiba. Na zo in gode masa game da abin arzikin da ya mana mu 'yan midiya na gidansa, kuma ba zan gushe ba sai na gode wa Adamu Abdullahi Karkasara, ba zan gushe ba sai na masa godiya Adamu Abdullahi Karkasara, ne mai jinjina, ne mai jinjina abin da yake mana. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, ba dare ba rana. Adamu Abdullahi Karkasara ta sai sa dan hajiya. Ina godiya ga Yakubu dan gawan jinga, ina godiya da Zawa'i, ina muku godiya da fatan alkhairi, kuma ba zan gushe ba sai na gaida lokal ganwan dina Honorable Murtala Usaini mai kifi, Oga Fatu Uba Sa'ad Yusuf Shekara, ina musu jinjina, ina musu godiya da shugabanninmu
na da me kika amfana ne misali?
Na amfana da abubuwa, ka tsaya ka ji mana, ai lissafi nake maka. Ba zan gushe ba sai na gaida Kawu Talo, ba zan gushe ba sai na gaida Siraja Mariri, ba zan gushe ba sai na gaida Uba mai gayya mai aiki shine Shehu Kura Shekara, ba zan gushe ba sai na gaida Ma'aru Dan Bare, Allah ya saka da alkhairi. Shugabanni ne na karamar hukumar Kumbotso na ɓangaren gidan Barau Jibrin wanda suke gudanar da aikin su babu dare babu rana. Magana ake ta gidan Barau, duk abin da ya taso in dai harkar Barau ne babu zama, duk inda ka sani a shiga a fita, a shiga a fita a gudanar da aikin Barau. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ana ganin fa tallafin da aka yi muku aka ce wai sai da wancan ɓangaren suka motsa sannan
To alhamdulillah, ai tallafi yayi. Wancan ɓangaren shekarar mu 5 mu ne musu wahala, mu ne musu bauta, amma suka tashi rabawa duk da ƴan uwan mu aka ba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu yi musu hasara ba, domin ma namu kabakin arzikin ya sauka, mai gayya mai aiki ya zo ya jiƙa mu, an bani mashin, alhamdulillah na gode. Sannan ga kujera ta coordinator ta ƙaramar hukumar Kumbotso, ga kaya na empowerment Barau ya kuma sauke mana a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Hajiya Fati Chalawa daga tsagin ji sabon a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwalama dai, Muzammilo Ibrahim Lulu ne ya shigo da shaida wa duniya wani tallafi da guda cikin jagororin PDP yankin ya shirya.
Honorable Ahmad Mai Turare ya shirya gagarumin taro na empowerment da zai iya taimakawa marayu, zai empowerment na taimakawa yaran da ba sa zuwa makaranta da uniform, da littattafai da jaka, zai empowerment na ba 'yan social media, zai empowerment na ba wa marayu tallafi. Yau ina gaya ma karamar hukumar Gwale ba nan tallafin da zai na mutum 2,000 da wajen 300 zai tallafi, zai raba wa al'umma, zai jika kan al'umma, zai jika kan 'ya'yan talakawa waɗanda ba su da yanda za su ya ɗaure su karatu sama da mutum 2,000. Wannan bawan Allah ranar Lahadi ana gayyatar dubunnan al'ummar karamar hukumar Gwale da al'ummar jihar Kano su zo gagarumin wannan taro da wannan bawan Allah ya shirya na empowerment na taimaka al'umma, kuma dama ba za mu yi mamaki ba.
Wani sai ya ce Lulu, shin me yasa a baya ba a yi ba sai da kakar buƙata take ƙoƙarin matsowa?
Kaji ka ai dimokuraɗiyya kenan. Ai dama duk lokacin da ka shirya yin albin alkhairi ai daidai kenan. Wannan bawan Allah mai turare ina tabbatar ma cewa mai turaren alkhairi, mai turare shi dama duk wannan da Da zai yi da shehe na alkhairi da shehe na gidansu.
A baya sau nawa yayi?
Abin da nake gaya ma, da shehe na gidansu tasowa ya tarar mahaifinsa hakimi, Allah ya kara masa lafiya, yana tiritiri da al'umma, yana tiritiri da marayu, yana tiritiri da bayin Allah. Wannan bawan Allah mai tare ya taso ya ga wannan family duk gidansu babu wanda baya taimakawa al'umma, babu wanda baya yin hali bai ɗau hali irin na mahaifinsu hakimi ba. Ina tabbatar ma cewa mai tare taron alkhairi zai taimakawa al'umma, zai taimakawa mata da yara marayu sama da mutum 2,000. A dashe ne na alkhairi cikin gidansu ya ga ana tiritiri a gidansu. Haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so a dinga taimakawa al'umma, a dinga taimakawa bayan Allah.
Muzammilu Ibrahim Loli kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Gwale. Yanzu kuwa bari mu yawayi batun sauke nauyin al'ummar da ake wakilta, inda Comrade Isa Mu'azu Garko ya shigo da yaba wa wakilinsa Injiniya Muhammad Ali Wudil bisa ƙoƙarinsa na sauke nauyin al'ummar da yake jagoranta.
Injiniya Muhammad Ali, yanzu ka mayar mana da Garko Local Government sabuwa fil, domin kwalta ma ta bar manyan hanyoyi ta koma kwalta loko loko, kwalta unguwa unguwa. Saboda haka wannan ayyuka naka da su muka tawassali.
Il sai a ce sai da kakar buƙata ta taso aka zo ana aikata aikace.
Ai Injiniya Muhammad Ali ba zancen kakar zaɓe, ko yaushe a cikin aiki ike, ba dare ba rana.
Amma an yan ƙananan hukumomin nan na Wudil da Garko fa kokawa suke akwai da yaushe cewar sun tura mota ta bule su da hayaki.
Ai ba ka hana mutum ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa, domin ba a cewa kowa ya soka 100%, dole ne sai ka samu ɗaiɗaiku wanda ba su. Sannan na ji wani ya zo yana kama kaman wai ko tsohon kwamishinan ayyuka, tsohon MD Karma ya zo ya yi ayyuka a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. To muna kiransa da ya zo ya gaya mana wanda aiki ya yi ƙwaya ɗaya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko wanda al'umma suke mora. Saboda haka ku gaya masa i daina tsayuwar gwaman jake, idan siyasa yake so ya ajiye aikinsa ya zo ya tsaya siyasa ya ga yadda za mu yi wasan kura da shi.
Kowane aikace aikace za ku iya bayyana wa al'ummar Wudil da Garko cewar gashi kun yi?
Ai yanzu idan muka ce ma aikace aikacen Injiniya Muhammad Ali za mu yi maka bayani a ƙananan hukumar Wudil da Garko, sai ka ba mu awa 24 ba mu gama wannan lissafi ba. Saboda haka wanda izo yake maganar tsohon kwamishinan ayyuka, saboda haka to a gaya masa ya ajiye zancen ya koma ya ci gaba da Kano to Abujansa ya fi masa sauƙi, ko kuma bai san da yaya aka kafa gidan ba ne da wannan irin kalaman kafa ba, to mu za mu zo mu gaya masa. Injiniya Muhammad
Watakan aikace aikacen da yake kenan ya tsorata ku cewar watakila za a yi tafiyar ruwa da ku?
ba wani zance, ai shi sa muka kira shi ya zo ya gaya mana aiki ƙwaya ɗaya tak da aka yi wanda al'umma suke mura.
Comrade Isa Mu'azu Garko kenan, wanda fitar sake da wuya sai ga Honorable Abdullahi Inuwa Ja'in Shago Tara ya shigo da yaba wa nasa gwanin bisa ginin asibiti da ya ce an aiwatar a unguwar Cabano da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
A madadin Alhaji Idris Ajawa ke yabawa Alhaji Ado Dan Azumi, darakta na Gaya Local Gamma, bisa gwangwaje unguwar Cabana da ya da asibiti, asibitin da suke ta korafi a kai suke fama. Yana Gaya Local Gamma ya ji koke-koken da ake bisa jagorancin Alhaji Idris Ajawa, ya ji koke-koken da ake yi na matsalar asibitin nan, ya shigo karamar hukumar Kumbotso ya zo ya aikin alkhairi. Kawo ko dole mu yaba masa.
Wani sai ya ce a gayan kuma me yayi?
Ai duk wanda ka ji ya baro local government ɗinsa ya zo ya shiga wata local government ɗin yayi abubuwan alkhairi, to a can ma irin abin da yake yi kenan a Gaya local government ɗin. Dan haka ba yanzu ne lokacin da zan zo in faɗi wayannan abubuwan ba, a jira lokacin gaba.
Wani sai ya ce shugaban karamar hukumar ta Kumbotso ana ji yana aikace aikace a kowace mazaɓu da kowace unguwanni, amma kuma kun zo kuna cewa wani ya zo daga gaya ya zo ya musu wani aiki.
Yau idan Allah ma ya baka lafiya da rai da lafiya kawai ma koyi, ballantana dan adam ya zo ya inganta ma lafiyarka, irin matsatsalin da suke faruwa da shi. Shi yasa nake yaba Alhaji Idris Sani Ajawa, nake yaba masa bisa jagorancin da ya domin a kwato wannan al'umma yake daga cikin wannan kangin.
Shugaban matasa na ƙungiyar Kwankwasa kawai kenan, Honorable Abdullahi Inuwa Ja'in Shago Tara. A tsakar gidan PDP dai har ila yau, Abdul Jami'u Yankatsari ne ya shigo da fayyace nagartar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman da ya ce in dai batu ake na jagora to haƙiƙa Kwankwason ya ciri tuta.
Duk inda izamu a siyasance za mu shiga, za mu fada, za kuma mu bi shi a jihar Kano. Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin da ya cancanta ya jagoranci Najeriya, ba wannan tukin da APC take wa mutane a ƙasar nan ba.
Ba ku da ra'ayi kenan?
Muna da ra'ayi, ra'ayinmu shine na Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban ga dalilin da a karamar hukumar Dawakin Kudu yau wannan mutumin bai sauke nauyin da yake kansa na local government ba, izo ya ce yana son majalisar jiha. Kuma ina mai tabbatar muku al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu, wannan karan ba nadawa ake yi ba, zabar mutum ake yi.
Wa kake magana akai a Dawakin Kudu?
Wannan ciyaman din na karamar hukumar Dawakin Kudu san bai cancanta ba. Yazo ya nuna min aiki na naira miliyan 1 a karamar hukumar Dawakin Kudu, babu shi, babu abin da yake a karamar hukumar Dawakin Kudu.
Kewaya kaga aikace aikacen da yake yi?
Yanna ciyaman din Kumbotso yake yin motsi, shugaban karamar hukumar mu na Dawakin Kudu baya irin wannan ƙoƙarin. Wannan yaron Usaini Naira ya fi shi riƙe yan jam'iyyarsa ta APC, ya fi
Wataƙila a iya cewa saboda bambancin jam'iyya ne ka zo ka mai adawa.
wannan yaron Usaini Naira ya fi capacity a siyasar karamar hukumar Dawakin Kudu, ya fi shi Taimakon 'yan jam'iyyarsa ta APC, ni ba dan APC ba ne, dan Kwankwasiya ne, na yarda da taimakon da yaron nan yake yi. Gidan gaisuwa shine, gidan daurin aure shine, taimakon 'yan jam'iyya, mutanen da suke zuwa ƙofar gidansa wanda ba mulki yake ba sun fi mutanen da suke zuwa ƙofar gidan Nasiru
Mutum ya je gaisuwar mutuwa shine ya cancanta ya zama shugaba kenan ko?
Ita ce siyasa, mu'amala ce. Mutum yaron nan yana da mu'amala, Usaini Naira.
Na gogewa wanda zai zo
gogewa, yana da gogewa. Shi da ya zo ciyaman Saudiya ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wacce gogewa i.
Abdul Jami'u Yankatsari kenan, ɗan siyasa a PDP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, shugaban ƙungiyar gyara kayan Kasageri Sa'idu Zawa ciki aka jiyo na kalaman yabo ga shugabancin yankin bisa ƙoƙarin da suke yi na bunƙasa rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar.
Domin wannan tagomashi da ya ma ƙungiyar gyara kayanka, sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa gidan aljanna. Allah Ubangiji ya ƙarfafa gwiwarsa, Allah isa ya fi haka. Domin ƙungiyar gyara kayanka ta daɗe tana fafutuka kusan tsawon shekara da shekaru. A baya ya taɓa ba wa ƙungiyar ₦100,000 aka fara aikin, tun daga lokacin aikin ya tsaya, lokacin yana mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuma ya dawo ya zama ciyama, ya zo ya ci gaba da aikin nan har Allah isa aka kammala, aka zo aka buɗe. Allah ya saka mushi da gidan aljanna. Mun nema a matakin ƙaramar hukuma, mun je, mun je, mun je, ba adadi, kuma Allah bai karanta abin yayi ba sai a wannan karan. Allah ya tabbatar mana da shi mai faɗa da cikawa, tanka tanka alkhairi. An gama ofis kuma a jiya mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya zo ya buɗe ofis ɗin nan. A baya muna da ofis da muka kama haya da haɗin gwiwa 'yan ƙungiya da al'umma ake ƙoƙari ake biya a nan kusa da sakandare ɗin 'yan mata, nan wajen tsallaken titi daga gabas, a nan cikin garin Zawa ciki ɗin. A nan ne muke gabatar da ayyuka. To yanzu Allah ya sa an samu na dindindin gaba ɗaya wanda mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya gina mana. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Shugaban ƙungiyar gyara kayan kana ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Sagiru Sa'id Zawa ciki. Idan kuwa muka sake wayan batun hukuncin kotu, shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Bebeji, Honorable Ali Sarkin Yaƙi, ne ya shigo da godiya tare da jefa kalaman ƙalubale ga ahalin jam'iyyar APC tsagin G7.
Hakika yau rana ce da muka kasance cikin farin ciki da godiya ga Allah, jaddada nasarar da muka samu a baya ta zaɓen shugabanmu ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas, wanda mu ne muka zaɓe shi a matsayin shugabanmu na jam'iyyar APC a wannan jihar Kano. Amma ƙalubale ya sa wasu mutane waɗanda ba su yarda da kaddara ba, waɗanda suke ganin suna da dabara ko suna da wayo, to muka bar su da Allah, to Allah ya isar mana. Mun gode wa Allah. Hakika muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda jajircewa da namijin ƙoƙari da yi na tabbatar da cewa gaskiya ta tabbata. Muna godiya ga kwamanda Dr. Murtala Sule Garo, Allah Ubangiji ya saka da alheri, da dukkanin kwamishinoninmu da muke da su na jihar Kano, da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, da irin su Kawu Sumaila, da dukkanin 'yan majalisar mu masu biyayya ga mai girma gwamna na ƙananan hukumomi na jiha kenan, State Assembly, da ciyamomi na ƙananan hukumomi 44. Muna gode musu saboda tsayuwar daka da suka yi, da kansuloli ga baki ɗaya, da malamai duka muna godiya. Wannan nasara da ka ba wannan bawa naka, Allah ka iya masa, kai masa jagora, ka ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa cikin adalci. Muna kira ga waɗannan mutane ku zo a yi wannan tafiya da ku ga baki ɗaya, domin wannan tafiya ce ta adalci. Kuma kafin rufe magana na, gaskiya wajibin godewa jagoran Kiru da Bebeji Alhaji Abubakar Mai Mai, Allah ya saka masa da alkhairi, ya tsaya ya haɗa kan jam'iyya a wannan yanki namu na Kiru da Bebeji.
Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Bebeji kenan, Honorable Ali Sarkin Yaƙi. Shi ma dai muttaka ta ƙiyilla PRO 'yan tebura na kasuwar Kantin Kwari shigowa ya da miƙa jinjina ga gwamnatin Kano bisa ƙoƙarinta wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a jihar.
Bisa tsare-tsaren layuka da titunoni da ya mana, sannan kuma ayyuka sun taso wanda yake an taɓa mutanen mu 'yan tebura na Kantin Kwari, ya ce kada mutum ɗaya daga cikin 'yan teburan nan ya rasa wajen zamansa domin nema wa iyalansa abinci. Allah ya saka wa MD na KNUPDA Ahmad Suleiman, shi ma ya ɗauki alƙawarin cika alƙawarin mai girma gwamna da cewar sai an tabbatar da kowane ɗan tebura na Kantin Kwari wajen zamansa, insha Allah babu mutum ɗaya da zai rasa. Shi kansa kamfanin Snow White ɗin da aka sa dan jera teburruka a cikin kasuwan nan, mun kai masa ziyara, ya karɓe mu hannu biyu, mun nunnuna masa abubuwa da dama, duk ya yadda cewar zai mana. MD na KNUPDA ɗin nan masoyin gwamna ne. MD Muhammad Bello, MD na Kwari kenan, masoyin gwamna ne, mai ƙaunar gwamna ne. Sannan in sake gode wa MD na Karota, masoyin gwamna kuma sarkin yaƙin mai girma gwamna, sarkin yaƙin matar mai girma gwamna. In sake waiwayawa baya, musamman mu 'yan Layin ta Ambu gini ya cincinye wajen su, aka zo za a jera mana teburori da aka ɗau alƙawari MD na Kanubda cewar babu mutum ɗaya a layin ta Ambu da zai rasa wajen zaman sa. Ya ɗau wannan alƙawari, ya ce mu saurara mu gani, tebura ma sai sun yi saura, sai mun kira wasu an basu. Ina sake godewa shi kamfanin da ya wannan gini a layin ta Ambu, wato kamfanin Ras wanda Muhammadu Asil yake jagoranci, ice zai rage wa 'yan layi raɗaɗi da suka ɗan kwana biyu rashin ciniki da ai ba, ice ya ba su rabin kuɗin teburin da za su biya gabaki da. Allah ya saka musu da alhairi, muna godiya. Sannan kuma muna godewa jama'a bisa goyon baya na wannan sabon shugabanci da suke mana, domin wannan sabon shugabancin yana fito da kowane abu a fefe.
Yaron 'yan tebura na kasuwar kantin Kwari kenan, Malam Muttaka Taqiyilla, wanda kafin mu yi sallama, shin ko ka san inda ɗanka yake da mahalin da yake ciki? Kulawa da rayuwarsa nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.